Ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Ko sai yi wani magana yake cewa ta isa abdul dinar, ta isa abdul dirham, ta isa abdul khamila, ta isa abdul khamisa. Ko in udiya radiya wa in lam yuta sakhida, ta isa wan takasa wa idha shayyaka falan taqasha. Sai ce tuba li abdin akhidun bi inani farsihi fi sabilillah. In kana fi saqa kana fi saqa, in kana fi hirasa kana fi hirasa. Wato in ka haɗa bi zai baka Annabi sallallahu alaihi yana cewa a Hausance, tir ko Allah wadaran wanda yake addininsa dan dinari, Allah wadaran wanda zai yi addini dan dirham, kuɗi kenan duka ko? Allah wadaran wanda yake addini dan riga kyakkyawa, Allah wadaran wanda yake addini dan riga mai tsada, wanda in an ba shi abin duniya zai yarda da ku, in kun hana shi kuma sai ya bijire
Ana mitin ne ba.
Ko?
Na'am.
Annabi ya ci gaba da cewa ko kaya ya taka ba zai iya cire kansa ba, saboda kullum yana jira addini ɗauki nauyinsa. Sai wani magana, madalla da wani bawa. Annabi ya ce madalla. Yadda wancan ya tabbata tsinuwa ne ko annabi ya ce ta istir kenan. Ka san ba za ka iya abin nan ba. Shi yasa shi ta isa wanta kasa, wanda ya samu halinsa haka to gabansa da bayansa duk sun lalace. Wato ba zai ga nasara a farkon rayuwarsa ba, ba zai nasara a ƙarshen rayuwarsa. To wannan kuma duba li abdin, madalla da kai, annabi ne ke banka, Allah ya yabe ka kenan ko? Saboda shi ma yandiku anil hawa in huwa illa Haka manzon Allah yake.
wahayin yuha. Sallallahu alaihi wasallam.
Da haka duk sanda yake faɗi Allah ke faɗi, sai Allah ya ce madalla da kai. Wani bawa ne wanda za ka ga cewa ya riƙe akalar dokinsa gurin ɗaukar kalmar Allah, wato ya tsaya firmly, tsayin daka gurin aikin addini. Iji manzan Allah yace wani ma in ka gan shi za ka ga a sha'afar ra'asuhu bughbartul qadmahu, kansa kaca-kaca, kafarsa duk kura, wato talaka ke. In ma ya nemi izini ba lalle a bashi ba cikin harkar.